Idan kana ɗora bidiyo a TikTok, wannan bidiyon naka ne, in kuma kai ɗan kallo ne a wuce kawai su kalla ka wuce. Wannan bidiyon na content creators ne, masu ɗora bidiyo a TikTok, nawa TikTok ke biya, nawa suke biya. Na ɗora bidiyo kwanakin baya, na ga ya ɗan samu views da yawa, sai na je ina bincike akan ya za a yi TikTok su biya ni da wannan kallon da aka min, saboda na kawo musu mutane kuma na san sun samu kuɗi da shi, don haka ni ma ya kamata su biya ni. Kun san abin da na gani da na binciko kuwa? So abin da na gani ba abu bane ba mai daɗi. Sai abin ya ban mamaki, ya za a yi na kawo musu mutane, na yi ƙoƙari kuma sun samu kuɗi, amma ba za su biya ba? So daga ƙarshe kuma sai na je ina bincike, sai na ga ashe akwai wasu content creators Hausawa a arewa da yawa da suke ɗora bidiyo suke samun views da yawa, ninke ninkin dubun ninke ninken abin da na samu, har nake tunanin TikTok su fara biya na. Wai su ma waɗannan ba wani biya TikTok suke yi ba, ko kuma idan ma ka ji an taɓa biyan wani, sai ka ji an ɗan biya shi ɗan wani abu kaɗan wanda aka faɗa maka ma sai kai dariya, sai ka ce wannan abin ai bai fi kai kuɗin mashin da shi zuwa gida ba. Ha, already ni dai content creator ne kuma mai yin bidiyo ne tun kafin wasu da yawa su san TikTok, amma ni ba a TikTok nake bidiyoyi na ba, ina yin bidiyoyi na a YouTube. So da na zo TikTok na ga ana samun views da yawa, sai abin ya ban mamaki da TikTok za su ba sa biya kuma ga views ana samu. Sai na fara tunanin, to su mutanenmu masu ɗora bidiyoyi a TikTok suna samun views sosai, shin ba su san YouTube bane ba? YouTube shine social media na biyu a duk duniya wanda ya fi kowanne yawan mutane. Sai dai saboda yanzu TikTok ya shigo cikin mutanenmu, za mu iya ganin kamar an fi yin TikTok akan, ba ma wanda zai ga an fi yin TikTok akan YouTube. I'm telling you, TikTok, YouTube shine social media na biyu currently wanda ya fi kowane social media samun mutane a duk duniya gaba ɗaya. So amma abin tambayar a nan shine, kai da kake yin bidiyoyi a TikTok ta tsaye kamar haka, ba fina-finai kake ba, ba komai ba, ta yaya za ka samu kuɗi da YouTube? Mafi yawa abin da suke tunani kenan, babu hanyar da za su samu kuɗi sai sun yi manyan bidiyoyi, ko kuma sai sun je sun samu watch time awa 4,000, subscribers 1,000 kafin su fara samun kuɗi. Wannan totally rashin sanin wane ci gaba YouTube suka zo da shi ne. YouTube, ko kuma in ce duk wani kamfani ma, ko ma wa yake da kamfani, zai so a ce ko da yaushe yana ci gaba. Don haka YouTube sun yi ci gaba, ganin cewa mutane suna ta shiga TikTok, suna ta komawa TikTok, YouTube sai suka yi tsarin YouTube Short. YouTube Short wani abu ne wanda zan ce yana kama da TikTok, amma a cikin YouTube yake. Kana shiga YouTube, daga ƙasa zaka ga wata alamar S logo. So wannan shine gurin YouTube Short. Zaka iya ka ɗora bidiyo a wajen kamar yadda kake ɗorawa a TikTok. Sai dai babban abin tambayar shine, idan ka ɗora bidiyon, ta yaya za ka samu kuɗi da shi? Akwai da yawa waɗanda suke zuwa ko a faɗa musu ko su yi bincike, sai a nuna musu ai idan kana YouTube sai ka samu watch time awa 4,000 da subscribers 1,000 kafin YouTube su fara biyan ka. Yes, haka ne, har yanzu wannan dokar ta YouTube tana nan, amma tana aiki a normal bidiyoyin YouTube, ba YouTube Short ba. Kwanakin baya YouTube sun zo da wani tsari na biyan waɗanda suke ɗora short video, wanda ko baka da subscriber guda ɗaya, in dai har ka ɗora bidiyon ka an kalla, za su biya ka. A kwanakin baya na ɗan yi bayani ne bayanin dokokinsu, sai dai kuma wani abin jin daɗi yanzu, additionally YouTube sun ƙaro sauƙi kuma sun ƙaro abin samun kuɗi sosai, wanda idan har ka ɗora bidiyo a YouTube, insha Allah za ka sha mamakin kuɗin da za ka samu da shi, especially idan har an kalle shi kamar yadda aka kalla a TikTok. Na faɗa muku, kar ka ji tsoron cewa ba za ka samu views a YouTube ba, saboda mutanenmu ne kawai na nan da wasu ba su san, wasu suke ganin kamar sun fi shiga TikTok akan YouTube, amma YouTube yana da mutane, shine social media na biyu daga Facebook sai YouTube sai WhatsApp. Su ne social media manya-manya guda uku da suka fi kowanne mutane a duniya gabaki ɗaya. So tsarin YouTube kwanakin baya da suka zo da shi shine, idan yau ka buɗe YouTube, yau yau ɗin nan ka ɗora bidiyo aka kalle ka da yawa, za su biya ka. Sai dai ba su faɗa cewa in aka kalle ka mutum kaza za su biya ka kaza ba. Sai dai a yadda muke gani a normal bidiyoyinmu da muke ɗorawa, za ka ga ƙarshen ƙasan minimum, ƙarshen ƙasan abin da ake biya shine a biya mutum $100 a wata. $100 kuma da Hausa zan iya ce muku ₦75,000 kenan a wata, ƙarshen ƙasa kenan. Kaga sama har miliyoyi ma akwai masu ɗauka, kuma duk ta hanyar YouTube. Sai dai kar ku manta content ɗin da bambanci. Wannan suna ɗora manyan bidiyoyi, kai kuma short video za ka ɗora. So normal waɗanda kawai in suka ɗora bidiyoyi ake samun views 1,000, 800, 2000, 1500 haka. Irin waɗannan ne zaka ga suna samun $100, $200 har zuwa $300 a wata kawai just a YouTube. Amma waɗannan, kar ku manta, sun biyo wani mataki na watch time 4,000 da subscribers 1,000. Kai kuma da zaka ɗora short video, zaka iya samun views, sai ka ga a TikTok akwai masu views miliyan 1, wasu 100,000, kuma ka ji ba abin da TikTok suka biya. Imagine wanda yake samun views 1,000 a YouTube, ka ji abin da YouTube ke biyan shi. Sai ka lissafa da kanka ka ce a wannan bidiyon, kaddara a YouTube aka kalla, nawa zaka samu da shi? A takaice duk idan har kana ɗora bidiyoyi a TikTok kuma kana samun views da yawa, zan baka shawara ka gwada YouTube Short. Ba wai na ce normal ka je YouTube, ainihin part na YouTube na manyan bidiyoyi ba, kawai just ka gwada YouTube Short, zaka sha mamaki. YouTube suna da dokoki sosai. Zan iya karanto muku kaɗan daga cikin dokokinsu na short bidiyon ma kafin su biya ka da kuma matakan da ake biya. Sai dai na yi bidiyo nan musamman kwanakin baya, waɗanda suke bibiyan channel ɗina na Arewa Daily Tricks, da ɗora muku ne muku bayani completely ta yadda in ka ɗora bidiyo ma yadda zaka gane an isa a biya ka, ko kuma ga abin da ka samu da shi, da ma har yadda kuɗin za su shigo cikin account ɗinka na banki na gida a dala ko kuma a naira. So a takaice, daga cikin dokokin YouTube, ba sa son bidiyon batsa ko bidiyon hacking ko kuma bidiyon da yake cin mutunci ko cin zarafin wani, ko kuma bidiyon kashe-kashe ko wani abin tausayi haka, kamar irin kaga ana kashe mutane, ana yanka dabbobi haka da sauransu. Ba sa son irin wannan bidiyon. Sai kuma additionally, ba sa son bidiyo ya zo da logo na wata social media, kamar yadda in kai downloading ɗin bidiyo zai zo da alamar TikTok. Ba sa so. In su za ka yi wa, ka yi musu kawai, ko kuma idan kana da dama ka iya, sai ka goge wannan logo na TikTok ɗin sannan ka ɗora. Abu na uku, wanda shine babban abu, shine copyright. YouTube suna kula da copyright fiye da yadda kuke tunani. Duk wanda yake YouTube, in dai yana yi, na san da cewa dole ya biyo ta kan copyright, ko kuma ko bai biyo ba ya ji labarin shi. Copyright shine wani ya riga ka ɗora content. Idan na yi bidiyo na ɗora shi a YouTube, ko mutum 1000 suka ɗora shi, ni da na ɗora shi ni ne kaɗai nake da shi. Wa'incan kawai additionally ne. In na so ma YouTube su cire shi, za su iya cire shi, kuma sannan in kuɗi za a samu, ni zan samu da shi. Hakan yana nufin duk wanda ya ɗora bidiyo a YouTube, in ka zo ka ɗauka ka ɗora, kana cikin matsala. Ko da bai baka matsala ba, kar ka sa ran samun kuɗi da wannan bidiyon. Kuma kar ka yi tunanin wai za ka yi wata dabara ko ka goge wannan ko ka ɗan editing kaɗan. Ha, ko sakan 3 ka yanka ka ɗora, in dai an ɗora shi a YouTube, sai kwamfuta ta gane an ɗora shi. Don haka kar ka yi tunanin wani wayo. Banda su, akwai dokoki da ɗan yawa dai, ba dai can sosai ba. Idan kuna so, zan iya in yi muku bidiyo a nan musamman in muku bayani completely yadda har kuɗinka na TikTok na YouTube Short za su shiga cikin account ɗinka. Sai ka lissafa ka gani nawa ne za ka iya samu. Kuma sannan additionally, a kwanakin baya sanda suka fara biya da short, ba sa sa talla a cikin short. Yanzu kuma sun ce suna sa talla a cikin short. Kaga samun kuɗi akan samun kuɗi kenan. Kar ku manta, masu manyan bidiyo ma babban hanyar samun kuɗin su shine ɗora talla. So in dai har YouTube za su ɗora talla a short ɗinka, ina tabbatar maka da cewa in dai za a kalla, I'm telling you, za ka sha mamaki. My friend, kana yin bidiyon TikTok, kana tsalle-tsalle, kana rawa, to wallahi it is time.